Ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Ina ma a ce ni nake da wannan kakin da ke jikinka.
Wannan kakin na da kake gani ba zai taɓa tasiri a kansu ba. Akwai wasu mutane wanda suke saman samana kuma su ne musu aiki. Ballantana ɗan ƙaramin matsayina ya zan yi. Ka ji fa, ‘yar ƙaramar yarinya ta gagare ka kama, balantana wannan kilik ɗin ƙungiyar tasu.
Zan kawo ƙarshen su, kuma wannan alwashi na ci, na kuma yi alƙawari.
Idan wannan mutumin bai bar gidan nan yanzu ba, ba zan sake dawowa gidan nan ba. Kuma ba zan ƙara sanar da ku wani al'amari daga gare su ba.
Me kika yanke shawara dangane da batunsa?
Ko me zai same mu, sai dai ya same mu tare da ni da kai.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari.
Lau, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da fatan ka je gida lafiya, Malam Imam.
Lafiya lau.
To masha Allah. A yanzu nan matata Sara take gaya mun kun yi alƙawari da ita za ka koya mata mota. Na ji daɗi sosai. Ƙwarai kuwa na ji daɗi. A ni ma wannan ciwon ne ya hana in koya mata motar nan. Don haka kaga wannan shine aikinka na farko da za mu yi ma godiya. Ka cancanta ayaba maka. Na gode.
Wannan shine ta leƙo ta koma.
Gaskiya don ina tunanin haƙura zan yi da ita.
Ta fara ɗaya haka?
Eh, haka nake tunani. Ko da ba zan iya aikata hakan a cikin zuciyata ba, lallai ya kamata in aikata shi a zahiri don gudun gargada.
Ni ma in dai har zaka iya hakan, zan goyi da bayanka. Amma sai dai na san lallai hakan ba mai yiwuwa bane ba.
Me yasa kake tunanin hakan ba zai yiwu ba?
Saboda na fi kowa sanin yadda ka kamu da son wannan yarinyar.
Baka ji na ce maka ko da a zuciyata ban samu wannan damar ba, zan yi ƙoƙarin cire ta?
Ai zuciyarka ita ce ta samar da ƙwarin gwiwar aikata dukkan wani aiki.
Amma kuma kada ka manta, kyakkyawan niyya ita ce take samar da kyakkyawan aiki. Zan jarraba hakan, dole zan je gidansu na sanar da su gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. Sai an jima.
To, sai an jima.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Shasha wanda baki san me kike yi ba. Ina gaya miki magana kina ɗauka na kaman bani da hankali. Wannan shine karo na ƙarshe da zan ƙara miki wani. Kin ji na gaya miki. Malam, ɗauki wa mutane mota zan fita. Kaga. Fatta.
Ai baka ga komai ba ma yallaɓai. Ita ce matar gidan kuma ita ce jakar gidan.
To shi wannan waye?
Ɗan akuya kenan. Shine sunan da ya dace da shi. Ba Yusuf ba kamar yadda kowa yake kiransa da shi. Ɗan Alhaji ƙwaya ɗaya tak kenan, kuma kowa cikin gidan nan da kalar wulaƙancin da yake masa.
To amma kun gaya ma Alhaji abubuwan da yake faruwa?
Kamar kumbu kamar katanta. Daga Alhaji ya samu wannan gadara. Ni tsoro ma nake kada wata rana ya ce zai keta wa yarinyar nan haddinta. Na barka lafiya.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga.
Ita ce matar gidan kuma ita ce jakar gidan.
Gargada.
Alo, salamu alaikum.
Suna na Sara, matar Alhaji.
Sara, ya kike?
Lafiya ƙalau. Lalle gobe ita ce ranar da zaka fara koya min mota, kamar yadda kuka yi da Alhaji.
Amma dai mu zai sa Sara duk direbobin da suke gidanku ba za su iya koya miki tuƙi ba sai ni.
Hatta direban Alhaji ma, na nema da ya koya min tuƙi. Amma Alhaji ya ki. Kai ne wanda na yi mamaki. Da Alhaji ya ce lalle kai zaka koya min mota. Hakan ya sa na fahimci cewar lalle Alhaji yana ganin girmanka, sannan kuma ya yarda da amanarka. Dakata Imam. Na san me zaka ci. Sara, me yasa kika damu sai kin koyi mota? Ba dan ina ganin ni matar mai hali bace. Sai don buƙatar kaina idan ta taso ko kuma ta dangina. Hakan zai rage min wani radadi da nake ji.
Yawwa. Ina buƙatan kayan marmari yau. Ruwan Samu jollof mai ɗan daɗi haka na ɗan ci na ji daɗi ni ma.
Sai aka gaya maka a nan zaka samu, malam ɓace min daga cikin ɗaki.
Ke? Ni za ki yi rashin kunya? Wallahi a nan zan caccasa ki, miki duka. Ko kuma in miki eya ne, kin gane ai.
Lalle ina ga ka fara haukacewa, ni fa matar ubanka ce.
Ke? Ni kike zagi?
Ni kamara?
An mare ki. Kuma wallahi in kika yi wasa ma sai na miki duka a nan kuma ba abin da za a yi.
Lalle yau zan nuna maka cewar shirin da nake kake jibgata ya zo ƙarshe.
Ni za ki wa raini? Stupid.